Ana ganewa? Wallahi in ba dan mugunta ba kyau ba, 2027 da Tinubu zan goya wa baya. Wallahi, saboda mutanen mu ba su jin wa'azi. Ya ci gaba din. Mu gani, to amma mugunta ba kyau. Don haka ba za mu yi ba. A haka, malam, ba abinci, wallahi ana cikin yunwa. Wallahi lazim ana cikin muguwar yunwa. Families da yawa ba su cin abinci. Ana cikin talauci. Babu rana da za ta fito ta faɗi. Duk wannan matsin, wallahi sai na tura wa mutane daban-daban kuɗi adadi daban-daban. Wani wallahi 1,000 kawai yake nema a ci garin rogo yanzu ko da ruwa a ci kawai a dai kai an jima. Jiya ko shekaran jiya wani ya kira ni ya ce 1,000 kawai, yara ne ke kuka, an kwana an wuni ba su ci ba, an ƙara kwana an wuni, yanzu gashi za a ƙara kwana. Su manya sun haƙura turo 1,000 a aunan musu gari. Wai waɗannan ake kwatantawa da Umar ɗan Khattabi. ‘Yan madakhila, wasu ne ‘yan madakhila. Ku je ku yi, ku je ku yi. Duk yadda za a je a dawo, rahama, tausayi shine shugabanci. Me yasa Turawa demokradiyya su ba yunwa irin wannan? Me yasa? Ko ba sa demokradiyya? Eh? Wannan yunwa da muke ciki al'amari ne na da gangan, ƙago shi aka yi da gangan. Wannan rashin tsaro al'amari ne da aka ƙago shi da gangan, ba tsoron Allah ciki. Ana ganewa? Kuma inda za ka gane, kwanan nan Allah ya kawo mana gudunmuwarsa, aka kashe wani babban ɗan ta'adda. Menene Halilu wane ne? Halilu Sububu. Halilu Sububu. Wannan mutum ya yi mummunan mutuwa. Yana ta kashe mutane, ana ƙyanƙyaso ɗalibai masu koyar da ƙala Allahu ƙala Rasulu. Shi kuma Halilu Sububu yana ƙyanƙyaso irin su Bello Turji. Har ma Bello Turjin ya fi uban nashi Sububu bala'i. Kuna ganewa? Bello Turji mugun almajiri wanda ya fi uban shi bala'i, irinsu ya ƙyanƙyaso. To da yake dai mugunta ba ta ɗaurewa, ba ta kai ƙarshe, sai Allah ya kawo ƙarshensa. Mutanen nan mun hau mimbari mun kira ku don Allah ku daina kashe ‘'yan uwanku. Jama'a ba mu yi ba? Don Allah muka haɗa su, ku daina kashe ‘'yan uwanku musulmi. Ba su daina ba. Don Allah ku zo ku karɓi sulhu. Idan ma wata damuwa ce, za a yi magana da gwamnati a saurare ku. Ku zo da makamanku. Kai ko yau na ji wani bidiyo na gwamnan Katsina, Dikko Raɗɗa ko? Umaru Dikko Raɗɗa, gwamnan Katsina, yana cewa in dai ɗan ta'adda ya kawo makaminsa ya ce ya daina, mu kuma za mu karɓe shi. Ba ya faɗi haka ba? To me kake nema a yi maka? Ka ɗauko makamin naka, ka kawo ka ce gwamna, eh, na tuba, daga yau na bari. Kuma wannan kira da shi gwamnan Katsina ya yi cewa wanda ya kawo makaminsa ya ce ya tuba za mu karɓe shi. Wannan magana ko da ya faɗa ne a fahimtarsa, to akwai aya a kai. Allah ta'ala ya ce, "Illal ladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim." Sai dai waɗanda suka tuba kafin ku samu damar kama su. Ko ba haka ba? To ku sani Allah mai gafara ne. Duk bala'in Bello Turji, duk masifar Dogo Gide, idan yau suka kawo makaminsu suka ce sun tuba, to baya halatta mu ce ba mu karɓi tuba ba, za ku ci ubanku. A'a, baya halatta. In dai Allah za mu bi. In suka ce sun tuba, Allah ya ce illal ladzina tabu, sai waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku samu daman kama su, kafin ku samu dama a kansu, suka riga suka ce sun tuba sun bari. To in dai Allah kake bi, Allah bai ce a kashe su ba. In dai Allah kake bi, in kuma san zuciyarka kake bi, to kai ma ka je kai. Jama'a muna ganewa? Wannan shine ka'idar shari'a, kuma mu akan shari'a muke. Wannan muna da aya, kai kuma naka tsarin ba mu da aya, bare mu kare shi. Don haka kai da kake da wancan tsarin ka kare shi. Mu abin da muke faɗa, kira da gwamnan Katsina yayi, kira ne mai kyau, kuma kira ne abin a duba. Jama'a muna gane wannan? Duk wanda ya tuba daga 'yan ta'adda, in ya zo za a karɓe shi. Idan da 'yan ta'addan nan suna da sauran imani a zuciya, sai su zo su ce sun tuba. To amma tun da ba su tuba ba, yanda Halilu Sububu ya ƙare cikin wulaƙanci, haka Bello Turji zai yi mutuwar wulaƙanci.
Da sauransu. Don wanda aka ga sauƙin shi shine Dogo Gide, wanda ya ce ya daina, kowa ya je ya noma. Kamar ya faɗi haka ko kwanan baya a BBC, Dogo Gide ne ko ya ce ya daina, kowa ya je ya noman shi, kuma mutane suka tafi suka yi noma. To idan dai da gaske ya tuba Dogo Gide, to muna roƙon Allah shirye da shi. In da gaske ya tuba, Allah shirye da shi. Su ma sauran muna roƙon Allah shirye da su. Wannan fitina, masu ɗaure mata gindi suna ba ta goyon baya, Allah kai mana maganin su. Allah kai mana maganin su. Waɗanda suka hana mu zaman lafiya a yankunan mu, Allah ka hana su zaman lafiya. Waɗanda suke kashe al'umman mu ba dare ba rana, Allah ka ɗora musu bala'in da ya fi ƙarfin su. Wato za mu bari ne? Ai za mu ci gaba da addu'a. To kaji, idan kana ciki kawai ka tuba, za ka ji sunanka a kunuti. Yawwa, a ƙiyamun laili, hada ma ƙiyamun nahari, wallahi duk sai ka ji sunanka. Ai akwai su cikin gari, su suke ɗaukar nauyin abin matsiyata suke yi. Wayancan kawai hannu ne na zartarwa. Allah ya gyara zuciyarmu.
Al'umma musulmi wahal da dabba min babu aula a yi ma faɗa game da wahal da ɗan adam, musamman a ce Allah ya jibinta ma shugabanci saboda rashin tausayi yana bayyana da yawa daga cikin shugabanninmu. Ku ɗauki misali, ina ba da misalai sosai da mafi yawan abin da ka faruwa a wannan zamanin. Tsakani da Allah, demokuraɗiyya ta haifar muna abubuwa na bala'i, abubuwa na musiba. Su 'yan demokuraɗiyya ba su kallon komi in ba maslaha ta kansu ba. Don shi muka ta roƙo Allah da sunayenka da sifofinka, Allah ka roshe wannan demokuraɗiyya, Allah ka roshe muna wannan demokuraɗiyya. Demokuraɗiyya ta zo da sababar da zubar da jine ne al'umma saboda siyasar banza wadda ba ta da bambanci da wargin yara. To kuma ku diba abubuwan da suke faruwa, ga mazaje nan sun zama mi, ga mata nan sun zama gwabraye, ga yara nan sun zama marayu. Shugabanni da Allah ya azama haƙƙi sun yi ko oho da abin da ya shahe su. Ku dibi 'yan gudun hijira, mu ɗauki misali da jihar mu ta Sokoto. In dai baka san ko ina ba, ka san jihar ka ta Sokoto. Wai wani ɗan majalisa ne ka gani ya tashi yana bayani wai jihar Sokoto wai an hidda kuɗi 1.2 biliyan, biliyan 1 da miliyan 200. Kusa abin da za a yi, ba 'yan gudun hijira za a taimako ba, ba 'yan kasuwa za a taimako ba, ba talakawan da a cikin wani hali za a taimako ba. Wai ran da abawul guda biyar za a gyarawa da biliyan 1 da miliyan 200, miliyan dubu da miliyan 200. Don Allah, ai ba sai ka ce Allah ya isa ba, ai Allah ya isa din, ai ba sai ka yi addu'a ba. Don wallahi kwagga abin da gwamnatin jihar Sokoto ka yi, ya san Allah ya isa ta takkan mata. Saboda da gwamnatin da ma'abuta gwamnatin sun ruɗe. Don wallahi duk mai hankali lahiyayye bai ganin 'yan gudun hijirar da Isa da Sabon Birni da Raba da Sokoto. Muna roƙon Allah ya sa mai girma gwamna ya gane maganar ya tara kuɗi Allah ta yashi ai ya taimaki addinin musulunci. A taimakon addinin musulunci ana taimako adna adibi mi an matsalar mutane mi suke ciki. Muna roƙon Allah ya shiryar da gwamnatin mu. Kuma magana kaɗan biyu da uku da mutum yayi magana sai ka ji gwamna ya ce ayi gidan yare da shi, ayi gidan yare da shi. Shin wai don Allah baka san mulkin karewa zai yi ba? Yanzu ku diba an karya yan kasuwar jihar Sokoto. Ba wani ɗan kasuwa da ka iya motsi, waɗanda ma adda wani abu ga hannunsu an bi gidajensu ana roshewa. In kayi wata filaza kana son kai, in ba tasu ta ba sai su roshe. Yanzu wadda filayen oba ga filaza na ana yi, shi uban gidan gwamna adda ita. Don Allah bai kamata a roshe ta ba? Inda gaske gwamna kai a roshe filazar da aka yi filayen oba ga. Na faɗa muku wallahi hanya wadda duk ɗan Sokoto ya san hanya ta ya game cikin gida ne an kabar mai, amma bayan Allah sun zo sun yi shaguna da nuhin su kawo ci gaba. Kuma duk jihar da babu shaguna a cikin wannan jiha waɗanda ake kasuwanci, matattar jiha ta. Na faɗa muku kambin talauci da Sokoto da Zamfara yake kewayawa. Don shi zaka ga a ba yaro naira 10,000, uba ne na cikin bala'i, yan ta'adda sun kore su, kaga yayi rubutu wallahi muna yaba ma mai girma gwamna. Don Allah wannan an yi hasara ce ko ba a yi hasara ce ba? Saboda haka muna roƙon Allah ya shiyar da gwamnatin jihar Sokoto. Muna roƙon Allah ya kawo muna mafita, Allah ya kawo muna maslaha. Mai girma gwamna Allah ya aza shi ga hanya mafificiya. Allah ya sa ya gano yan babbar riga aikin banza na, ya gano giyan mulki wallahi ta bugi wasu waɗanda ba shi ba sun zama tarihi. Shi ma wai don Allah mai girma gwamna in ka shiga ofis gobe, don Allah ta da kanka sama ka gani suwa na annan tsohin gwamnoni na waɗanda sadda sun ka riƙi jihar Sokoto wallahi kai baka ma isa ka zo ofis ɗinsu ba, saboda da an gane ka nan korar ka za a yi wannan lokacin, saboda ko kai baka tunanin ka zan gwamna. Amma saboda Allah ya kawo ma jarabawa yanzu yau da gobe ta yi halinta, yau kai a bisa kujeran nan wallahi wada kaga sun zama tarihi, an aza hotunan su ana faɗin cewa lokaci kaza sun kai haka, kai ma zaka zama tarihi. Yi amfani da damarka taimaki bayin Allah. Yanzu mutum na iya zuwa gabacin Sokoto ya ce mutanen gabacin Sokoto akwai gwamnati. To in ka ce akwai gwamnati sai dai a ce ta Bello Turji.
Amma magana akwai wata gwamnati ba ta Bello Turji ba ta taso ba. Ku diba yadda yake azama mutane haraji da gangan, an sani kuma wasu sun yi tsaye an kasa kama Bello Turji. Duk abin da aka yi sai an yi wuhu kamar a yi kaza, sai a koma zafa cewa a jaye. Muna roƙon Allah, duk wanda ya ɗarme Bello Turji gindi, Allah ya tona mai asiri. Duk mai taimakon 'yan ta'adda ko ina yake, Allah ka tona mai asiri. Allah ka kawo mu bayan Allah agaji. Ya Allah, ka kawo mana mafita. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.